'Yan jaridu abokananmu ne, kuma tun zuwan wannan gwamnatin irin abubuwa da ake faɗe na propaganda akan abin da ya shafi har 'yan jarida, kowa ya san ƙarya ne. Abin da ya riga ya faru dangane da zargi da aka yi wa DG protocol, wanda yake zargi ne kuma abu ne yake gaban kotu, abu ne wanda ya riga an riga an bashi kuma an bawa kotu ta yi abin da ya dace. Ana jira kuma domin abin da yana gaban kotu kuma da sauran su hukumomi da abin ya shafa wanda suke bincike. To amma wasu mutane saboda wani tunani irin nasu domin su cutar da gwamnatin jihar Kano kuma su yi ƙoƙarin shafa mata wani kashi na kaji, ake tsintsinto mutane, jami'ai na gwamnati, ɗaya bayan ɗaya ake alakanta su da abin har zuwa yanzu, wanda abu ne wanda ya riga ya faru kuma lokaci ɗaya duk aka riga aka yi magana akan abin nan. To babu dalilin da zai sa kuma a ci gaba da a tsintsinka abin inda ba da akwai wata manufa ba. Kuma wannan abin muna ganin kamar ya ci karo da ƙwarewa da kuma tsari irin na gudanar da aiki na jarida. Shi sa muke shawarar cewa akwai buƙatar mu sanar da al'ummar jihar Kano cewa kas su saurari duk irin wannan abubuwan da ake yi na a yi ana ƙoƙarin sai an shafa wa gwamnati a baƙin fenti ta mai girma Ali Abba Kabir Yusuf. Kuma mu tunatar da mutane irin ƙoƙarin da mai girma gwamna yake yi na jihar Kano wajen tabbatar da cewa ya yi mulki wanda yake a buɗe. Kuma mu sanar da mutane cewa a duk kusan faɗin Najeriya babu wata jiha wadda ta samar da wani tsari wanda yake a buɗe na yadda zai iya ba wa 'yan ƙasa ko kuma 'yan Kano dama su iya ganin yadda ake gudanar da abubuwa na shugabanci a buɗe. Ɗaya daga cikin abubuwan da muka ambata shine akwai doka ta abin da ake cewa Kano State Procurement Law, wadda aka yi ta aka sabunta ta, wadda ta bayar da dama na wasu abubuwa daban-daban wanda yake da alaƙa da sa ido akan yadda ake kashe kuɗin gwamnati daga wata ma'aikata zuwa wata ma'aikata. A duk lokacin da wata ma'aikata ta yi ƙuduri ta gudanar da wani aiki a tsari na wannan dokar, sai an gabatar wa da majalisar jiha wannan abin da ake so a yi. Kuma majalisar jiha ba za ta karɓi wannan abin ba sai ta ga wani abu da ake cewa certificate of no objection daga ma'aikatar da take sa ido wajen yadda ake kashe kuɗaɗe na al'umma. Sai an tabbatar an ga wannan certificate na cewa kenan babu matsala, za a iya ci gaba da gudanar da wannan aikin ko za a iya ci gaba da ba da wannan kwangila na yadda za a yi wannan aikin. Kuma su kuma kafin su ba da irin wannan certificate din na tabbacin cewa sun aminta da cewa za a iya yin wannan aikin, sai sun tantance irin wannan aikin, sun ga dacewarsa, ya yi daidai da abin da yake a cikin kundi na kasafin kuɗi, sun ga kuɗin da aka ambata ake da buƙata za a kashe, sun ga kuma duk wata ƙa'idoji ɗan kwangilar da ake sa ran a bashi ya cika, sun ga kuma dacewar kamfanin cewa yana da ƙwarewa da ya kamata yi wannan. Saboda haka sannan ne za su yarda su ba da wannan certificate of no objection. Da shi ne kuma za ka yi amfani ka je majalisar zartarwa, sannan a iya yadda a amince a baka, a sahale maka cewa a je a ci gaba da wannan aikin. Sannan wannan dokar kuma ta yi tanadi na bayar da damar a yi abin da yake da nasaba na kiran mutane kan su nuna sha'awarsu akan abin da ya shafi ba da kwangila, shine abin da ake cewa bidding, wanda dokar ta tanada cewa sai an yi shi a buɗe, sai an buga a jaridu, sannan a kira duk mutanen da suke da sha'awa, sannan su zo su yi abin da ake cewa bidding, sannan daga bisani wanda suka fi cancanta a ɗauke su. In an ɗauki wanda ya fi cancanta, sannan a rubuta wancan ma'aikatar, wancan ma'aikatar ita kuma ta binata. Saboda haka idan har za a ce wata ma'aikata, duk da cewa tana da kuɗi a wato kasafin kuɗi da za ta iya kashewa na gudanar da wani aiki, amma sai ta tafi wata ma'aikata ta nemo izini na yadda za a yi aikin, ashe kenan akwai abin da ake cewa checks and balance, wanda ba na jin akwai irin wannan tsarin a kowace jiha a Najeriya. Wannan ya nuna cewa ma'aikatu wajen biyu ko uku suna haɗe a daidai lokacin da za a iya ba da wani aiki. Can sun sani, wancan ma sun sani, wa'ancan ma sun sani. Saboda haka babu yadda za ka iya samun wani abu mai kama da kumbiya kumbiya, domin majalisar zartarwa ta sani, ta san da aikin. A wajen majalisar zartarwa akwai kwamishina na kuɗi, akwai accountant general ya sani, Akwai kwamishina na works idan aikin daga wajensa zai taho. Sannan ga ita kuma ministry ta procurement, ita ma ta shiga cikin tsarin. Saboda haka wajen ma'aikatu wajen uku ko huɗu daban-daban sun san da wannan aikin kuma sun san za a yi. Sannan mu kuma ga mu wanda muke yaɗa labarurrukan, duk wani abu da aka yi a majalisar zartarwa ana gama shi nake zuwa na buga shi na sa social media da aikin da aka bayar da kuɗin da aka bayar, har da kwabbai sai mun lissafa a wace kuma ma'aikata za a gudanar da aikin, wanda ba na jin akwai wata jiha a Najeriya da suke irin wannan tsarin, babu. Bayan na yi hira da 'yan jaridu na sanar da su ga abin da aka amince a kashe, sai mun zo kuma mun fitar da shi dalla-dalla, mun saka akan dukkanin wato kafafen yada labarai wanda suke na zamani da kuma wanda ba na wanda suke ake amfani da su tuntuni, traditional kenan, duk sai mun saka, wanda zai ba da dama kowane ɗan Kano zai ga nawa aka amince a kashe a ma'aikatan lafiya dangane da abin da ya shafi kaza da kaza. Abin da ake sa rai shine duk ɗan Kano ya bi wannan kuɗin, ya ga an aiwatar da wannan aikin ko ba a aiwatar ba, sannan kuma ya bibiyi 'yan kwangilar ya suke gudanar da aikin. Bayan nan, a cikin tsarin yin gwamnati a buɗe, aka zo aka samar da wani Kano State Monitoring Integrated Monitoring Project, wanda zai bayar da dama ga ita ma'aikatar sa ido ɗin, ga kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu, sannan ga kuma wata gaba ta Kano Proper wanda ita ma tana da sassa daban-daban ko tana da mutane ko wakilci a dukkanin ƙananan hukumomi da kuma mataki na jiha, su ma suna ciki, wanda duk suke sa ido akan yadda ake gudanar da project ɗin nan. Sannan idan yau wata ma'aikata ta ba da aiki ake yi, ma'aikata ita kuma ta sa ido tana da iko idan ta ga wannan aikin yana yin tafiyar hawainiya, ta kawo rahoto na wannan kuma a duba, kuma majalisar zartarwa za ta iya soke wannan aikin a nemo wanda ya kamata a bawa. Saboda haka abu ne wanda yake ake yi gabaki ɗaya, kuma tunda ake yi gaba ɗaya kuma sassa daban-daban, kaga kenan an samar da wani yanayi wanda ba za a iya yin wata kumbiya kumbiya ba. Masu ba da aiki daban, wanda yake sa ido ya tabbatar kuma ana yin aikin kamar yadda ya kamata daban. Saboda haka zai wahala ka samu haɗin baki na yadda za a yi wani abu da ba shi kenan ba. Wayannan suna daga cikin hanyoyi wanda wannan gwamnati mai albarka ta ɗauka wajen tabbatar da cewa kuɗaɗen al'umma na jihar Kano na zauna lafiya, kuma an yi abu wanda yake a buɗe, wanda dukkanin al'umma za su gamsu, kuma yadda za a iya kashe kuɗin al'umma ba tare da wani hanyoyi na almundahana ba. Na uku daga cikin tsari da wannan gwamnatin ta fito da shi ƙarƙashin mai girma gwamna shine tsarin yadda aka samar da wani abu da ake cewa financial prudence. Ma'ana shine yadda da kowa ya sani yadda abubuwa da ake cewa single treasury account, wanda tun wancan lokacin aka samar da shi, jihohi suka abu, a wancan gwamnatin baya yin aiki yadda ya kamata. Amma da zuwan mai girma gwamna ya inganta tsarin, kuma tsarin an tsaye da shi, domin a wancan tsarin har kuɗaɗe na shiga ma da da ake da su a jihar Kano ba su da adadi, adadin wato bankuna ko kuma account account da aka buɗe wanda da sunan wasu ƙwararru suke sarrafa kuɗaɗen, ba wanda ya san nawa ba ake tarawa. Amma yanzu da aka zo aka samar aka inganta wannan tsarin na single treasury account, ya bayar da dama dukkanin kuɗaɗen gwamnati nan suke tafiya waje ɗaya. Saboda haka an tattara hankali, za a iya ganin nawa ne ya shiga, nawa ne yake fita. Sannan na biyu shine tsari na mai girma gwamna na rashin wato sa ido akan yadda ake iya bayar da kuɗaɗe ga duk lokacin da aka ba da dama na amincewa a yi wani aiki, ko shi ya ba da dama na amincewa da a yi wani aiki, ko kuma majalisar zartarwa, ba a shishigi a cikin wannan tsarin. Saɓanin wancan gwamnatin, mun sani mutum ba su fi biyu zuwa uku ba ne zuwa huɗu, su kaɗai ne za su ba da umarni a ba da kuɗi a wancan gwamnatin. Su kaɗai ne kawai, iyali ɗaya ne, dangi ɗaya ne gabaki ɗayansu. Amma a nan zan iya kalubalanta kowa, idan da wani wanda ka sani a wannan gwamnatin wanda mai girma gwamna ya naɗa, wanda duk abin da za a yi na ba da kuɗi sai ka je wajensa ka nemi amincewarsa, shi kuma kun yi yarjejeniya da shi nawa zai baka, za ka bashi sannan ya sa a biya ka, idan da akwai a fito da shi. Babu wannan tsarin. Mai girma gwamna baya shiga wannan tsarin. Idan ya ba da approval ko ya amince a aiki kaza, ko majalisar zartarwa ta aiki kaza, ma'aikatar da abin da ya shafa ta ya shafa daga ta rubuta takarda ta neman sahalewa a bata wannan kuɗin, Ba ka buƙatar ka bibiya, kana zaune accountant ɗinka zai gaya ma ya ce an saka wannan kuɗin, ba ka wannan bibiya. Bare irin tsarin da da aka yi a baya, sai ma an yi yarjejeniya da kai nawa za ka bayar, nawa kuma za a cire maka, sannan sai kuma an kai ka gaban wasu, ka yi dubale, ka roƙa, ka ce da Allah kana so a taimaka maka a biya ka kuɗinka. Saboda haka waccan takardar da ake bayarwa ta cewa gwamna ya amince da ka yi kaza ko kuma an amince a baka kaza, ta takarda ce daidai da takardar tsire, domin za ka yi ta yawo da ita kuma za ka rasa wanda zai taimaka maka ka biya. Amma wannan a yau kana da wannan takardar, mai girma gwamnan ya sahale maka, ya amince ka yi aiki kaza ko ya amince ya baka dama kaza, kana tura takardarka ko ana tura maka takardarka ma'aikatar kuɗi, in Allah da kana zaune baka buƙatar ka ga kowa, ko ka je kai bara, ko ka je kai wani yan murya, ko ka je kai dubali wajen wani, ko ka je kai wani abin da ba shi kenan ba, baka buƙatar wannan, kana zaune. Saboda haka wannan shine yake nuna cewa duk wani abu da ake tunani wanda wasu 'yan adawa ko wasu mutane wanda suke makiya Kano suke faɗi a gwamnatin nan ba daidai ba ne, domin ya nuna cewa mai girma gwamna ba abin da ya shafe shi da abin da ya shafi ta'ammali da dukiyar mutane in dai ya saba abin da yake na ka'ida. Sauraka a yadda yake, dole wanda suke tare da shi su yi abin da ya kamata, kuma dole a yi abin da yake na doka. Duk wasu abubuwa muna jan hankalin al'ummar jihar Kano da cewa duk abin da ake faɗe da duk wata propaganda da ake faɗe na ƙoƙarin a ɓata wannan gwamnati ba gaskiya ba ne, ba daidai ba ne. Mai girma gwamna mutum ne wanda yake tsayayye abin da ya shafi dukiyar al'umma, kuma mutum ne wanda yake da ƙoƙarin tsantseni wajen tabbatar da cewa dukiyar al'umma an kare ta ta yadda ya kamata a kare ta. Ko mu a matsayinmu na kwamishinoni, in muka tura takarda, mu da shi kadai ba ma iya yin wasu abubuwa, sai ya tura takardar ta tafi ofisin sakataren gwamnati, sai an dawo da ita waje kaza, domin duk ya zamana kowa ya ga me ake yi, kowa kuma ya zamana ya san me aka yi kuma ina aka tafi da kuɗi na mutane waje kaza, ko ina ya zama ana da record kenan, shine ana da bayani wanda zai tabbatar da cewa ga yadda aka yi kaza, ga yadda aka yi kaza. Saɓanin a baya wanda mun sha gani a gwamnatin baya, za a zo a council ko kuma a majalisar zartarwa za a amince a yi wani abu, amma in an fito daga majalisar zartarwa za a canja wannan abin. Wasu suna da cikin gida za su ba da umarni cewa ba su yarda da wannan tsarin ba, kuma haka za a canja. Wanda nan ne majalisi na koli wanda yake iya ɗaukan kowace irin shawara a madadin jiha, amma a nan wajen in an ɗau irin wannan shawarar za kuma a zo a musanya ta a gefe a ce ba a yarda da wannan tsarin ba. Amma babu wata shawara a yanzu a majalisar zartarwa ta Kano ƙarƙashin jagorancin Ali Abba Kabir Yusuf da za a zartar da abu a dawo kuma a gefe wani ya ce kar a aiwatar, ba a yin wannan. Wannan shine ya tabbatar maka da cewa akwai dattaku, akwai mutuntaka, akwai kuma sanin darajar al'umma da kuma ƙoƙarin kiyaye dukiyarsu da kuma yin abin da yake bisa doka. Ko a majalisar dattawa ba a zuwa da abu gwamna shi kadai ya magana, wallahi sai an ba kowa dama ya yi magana, ya faɗi ra'ayinsa, sannan daga ƙarshe a kuma yi shawara to me za a yi, sannan a ɗau shawara. Ba a kama karya a yadda ake tattaunawa a matsayin gwamna yana shugaba, amma kowa sai an ba shi dama. Duk wanda ya daga hannu yana sai ya magana, sai an ba shi dama ya yi magana. Saɓanin irin wancan gwamnatin da za a zo da tuna abu ma an riga an amince da shi, in aka zo kawai nan kowa amincewa zai, ba wani wanda ma zai iya wata magana akai. To wannan shine ya tabbatar da cewa wannan gwamnatin ta sha bamban da gwamnatocin baya, ta sha bamban da waccan gwamnatin ta baya. Kuma wannan gwamnatin duk wani tsantseni da ya kamata ta yi wanda zai tabbatar da cewa an yi abu daidai, an yi haka. Ga wa hukuma da take karɓar ƙorafe-ƙorafe kuma take yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Public Complaint Anti-Corruption, suna gudanar da aikinsu ba tare da katsalandan na kowane jami'in gwamnati ba, tun daga kan mai girma gwamna har duka ƙasa, ba wanda yake musu katsalandan a aikinsu. Wallahi suna gudanar da aikinsu. Duk lokacin da suka samu wata matsala za su kira kowane irin jami'in gwamnati ya zo su yi masa tambaya da suke da buƙata ko su yi abin da suke so su yi tare da shi, kuma babu wani wanda zai yi musu shishige a gudanar da aikinsu. Kuma ana gayyata jami'an gwamnati duk lokacin da ake ganin ana buƙatar ƙarin bayani akan wani abu, ana gayyata ka, kuma duk wanda aka gayyata ya zama wajibi ya je ya amsa da abin da ake Ƙoƙarin tambayar sai ba da labari ko ƙarin haske a kai, gwamna bai ɗaure wa kowa gindi duk lokacin da hukumar yaƙi ko kuma karɓar ƙorafe-ƙorafai ta jihar Kano in ta gayyace ka kakkaje ba, babu wannan tsarin. Saboda haka wannan shine yake tabbatarwa da cewa gwamnatin Abba Kabiru Yusuf gwamnati ce wadda ta samar da tsari wanda ya fi kowanne a ƙasar nan na yadda za a yi maganin abin da ya shafi cin hanci da rashawa, a ga an tabbatar da cewa an alkinta dukiyar mutane, an tattala dukiyar mutane. Kuma duk abin da wallahi mai girma gwamna aka zo masa da shi, in ya ga abu ne wanda ya kama da kuɗaɗen mutane kawai za a yi amfani da shi ta hanyar mutunta cewa wallahi za ka ga ya ce a so. Wannan shine jan hankali da muke yi, kuma muna roƙon al'ummar jihar Kano yadda suke ƙaunar mai girma gwamna, suke ba wannan gwamnatin haɗin kai, za su ci gaba da ba wa wannan gwamnatin haɗin kai, kuma za su ci gaba da yi wa mai girma gwamna addu'a kan abin da ya sa a gaba, Allah ya taimake shi, sannan kuma Allah ya tabbatar masa da niyyarsa na tabbatar da cewa an samu kyakkyawan shugabanci, kuma an samar da ayyuka na more rayuwa a jihar Kano, kuma an yi abin duk da ya kamata a yi a jihar Kano wajen bunƙasa rayuwar mutane. Kuma mutane na jihar Kano muna da gaya musu cewa abin duk da ma ba a zo kansa ba za a zo kansa. A ƙara haƙuri, yanzu kawai aka yi shekara 2, akwai abubuwa da yawa a wannan gwamnatin da aka bujuro da su na shirye-shirye, kuma kwanan nan ake shirye-shiryen sabon wani kasafi na kuɗi wanda za a yi, wanda in Allah ya yarda za a ga wasu abubuwa sun ƙara bujurowa da yawa wanda suke aikace-aikace, wanda dukkaninsu na more rayuwa ne na al'umma, na kyautata rayuwarsu na abubuwa. Kuma za ku iya ganin irin canjin da a yanzu ake samu, ko da abin da ya shafi barazanar tsaro, za ku iya ganin yadda yanzu kusan cikin ikon Allah an ɗau gaɓara gaba ɗaya kautar da wannan matsala a jihar Kano. Tun daga lokacin da mai girma gwamna ya shigo da tsari na Safe Corridor wanda muke jagoranta zuwa yanzu, yara ga sunan da ake ta ƙoƙarin tantance su, kimanin wajen mutum 1,000 da wajen 700 yanzu an tantance, wanda muna sa ran wannan satin da za a shiga za su cika 2,035, adadi na farko wanda za a fara wato gabatar da su gaban mai girma gwamna, wanda su ne ake sa ran da farko za a fara da su a wannan project. Saboda haka abubuwa ne wanda suke muhimmai wanda muke sa ran in Allah ya yarda za a yi da abin da ya kamata wajen kyautatawa mutane. Kuma dama na shine ƙudurin wannan gwamnati. Abin da muke ƙara kira shine 'yan jaridu abokananmu ne, kuma tun zuwan wannan gwamnatin irin abubuwa da ake faɗe na propaganda akan abin da ya shafi har 'yan jarida, kowa ya san ƙarya ne. Daga zuwa na, tun kafin zuwa matsayina na kwamishina, abokin 'yan jaridu ne ni. Ba ɗan jaridar da ya kwana ya tashi a jihar Kano da ban san shi ba, ko bai san ni ba, ko ba ma hulɗa da shi, ba ma mu'amala da shi. Haka a yanzu ba ɗan jarida da in ya kira ni ba na amsa wayarsa. Ko me nake, in na gama zan amsa wayarka, za mu kyakkyawar mu'amala. Muna hulɗa da correspondent chapel kafaɗa da kafaɗa, muna aiki tare da su, kuma muna zama lafiya tare da su. Muna aiki da waɗanda suke chapel na Government House, Government Crew, lami lafiya lau, zama lafiya. Da muna aiki da NUJ ga baki ɗayanta a matsayinta na uwa, kafaɗa da kafaɗa muke aiki da su.